Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko muku ababen da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina da ma wasu daga cikin ƙasashen ƙetare idan dama ta samu. Shiri ne dai na musamman da yake zuwar muku tare da ɗan gwagwarmayan nan kuma tsohon ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar, bugu da ƙari babban mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa, Muhammad Ataka kenan daga ƙasar Amurka, duk da ya ƙoƙarinsa na nuna kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. Tokaji shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka. Masu sauraro, a yau dai muna 6 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar fiyayyen halitta annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1448, daidai da 19 ga watan Ogusta shekara ta 2026. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗaya har guda biyu a gaggauce masu matuƙar mahimmanci. Sai ku kashe kunne a cikin filin Tokaji. A yau dai shafi na farko, Muhammad Ataka ya dawo a bisa batun 'yan Nijar magoya bayan tsohon mulki da kuma makirtacciyar ƙasar Faransa. 'Yan gudun hijira wanda suna can nesa suna ƙulle-ƙullen makirci ga wannan tafiya mai kyau da tsari ta ceton ƙasa. To a yau da Muhammad Ataka yana ɗauke da fashin baƙi inda zai yi tuni gare su a bisa ababen da tsohon mulki ya shimfiɗa a Nijar wanda sun mance da shi a halin yanzu. A yau dai akwai waiwaye adon tafiya, domin za ku ji sautukan tsohon mulki na Turanci a taƙaice wanda Muhammad Ataka zai fassara, duk dai a ƙoƙarinsa, a ƙoƙarin Muhammad Ataka na tunawa al'umma daga inda aka fito a baya da kuma inda aka dosa a yau a hannun jagora Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Jama'a, sai ku biyo mu a cikin filin Tokaji. A shafi na biyu kuwa, Muhammad Ataka zai dawo kan ababe guda biyu muhimmai muhimmai wanda aka gabatar a cikin wannan mako: batun gina rijiyar mai ta farko a iyakan Nijar da Algeria, tare da batun saka hannu da aka yi akan yarjejeniyar gina madatsar baƙin mai wacce za a yi a jihar Dosso. Wannan ababe ne masu matuƙar mahimmanci wanda al'umma za su amfana da su. A don haka Muhammad Ataka ya yi kiran wani ɗan farar hula inda za ku ji tattaunawar su a bisa wannan muhimman labarai guda biyu a cikin filin Tokaji, wanda ma iya cewa alaƙar Jamhuriyar Nijar da Algeria a halin yanzu sai dai hamdala. Jama'a, sai ku biyo mu a cikin filin Tokaji. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, kuma ƙara kawo mana ci gaba mai ɗorewa, ya taimaki wannan gwamnati mai albarka ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani. Muhammad Ataka, sai a shiga cikin shirin Tokaji.
Ku ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, da saboda ku suke ta ƙaro himma, dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku sanya labarai cikin tsakiyar mako.
Shukran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin daga kai tsaye Kano a Najeriya, da kuma manaja na gidan Rediyo Sahara FM tashoshin nasu daban-daban a jamhuriyar Nijar da jihar Tawa, da kuma Abdulaziz Mammani Isaka da Al'umma TV Nijar wanda suke wallafa, wanda suke fita wannan shirin. Ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Amurka nake cewa godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki, wanda shi ya bani damar saduwa da ku a wannan ranar ta Laraba. Waton kun ji kanin, yanzu ba da tare da bata lokaci ba. A matsayin da jamhuriyar Nijar take a yau, kowa ya sani. Muna da makiya a cikin gida, muna da makiya a ketare. Makiya na cikin gida mun san su. Mulkin CNSP ya san su, ya san ko su wane ne, ta dai muke da su, akwai ranar kin dillanci ko yawa. Muna ganin su kar fifalo. Ma'aikatar sirri ta jamhuriyar Nijar ta san da kowa. Duk abin da za ka kulla ka hudo a yau ka sa bisa WhatsApp ko kana kulle-kulle kana communication da wasu, kada ka yi tsammani ba a san da kai ba. To amma ba da ku zan magana ba, saboda ku tuntuni mun san inda za mu yi amfani, mun san yadda za mu yi da ku. To kaji, waɗanda za ni magana kansu a yau su ne waɗanda suka tafi ƙasar waje, da suka tashi suka tafi ƙasar waje a yau, saboda kawai an yi juyin mulki, an sabke mulkin da ke ba su abin da suke so. An sabke mulkin 'yan uwansu ne ko gadonsu ne ko asalinsu ne, ban sani ba. Kawai saboda an yi juyin mulki, an sabke inda suke cin amfani, suna samun cefane, suna abin da barazanar da suka ga dama. Su ne a yau a ƙasar waje suka tashi da rana tsaka free palo, suna bisa kan yaran gizo, suna amfani da hanyoyi daban-daban domin waton shafa kashin kaji ga jami'an tsaronmu na jamhuriyar Nijar. Wannan abin kunya ne. Kai ɗan Nijar, haifaffen Nijar, asalin Nijar, cibiyarka a Nijar, iyalinka a Nijar, ‘yan uwanka a Nijar, uwayenka, kakanninka a Nijar. Kai ne a yau ketare kake shafa ma jami'an tsaronmu a yau kashin kaji saboda suna nan suna ƙoƙari domin su tabbatar da kwanciyar hankali. To albishirinku, waɗanda suke ƙasar waje a yau sun manta da abu ɗaya. Idan muka tashi muka yi tankaɗe da rairaye muka binciko tarihi, kar su manta mulkin da suke goyon bayansa tsohon mulki. Mulki ne wanda ya fito free palo da ranar tsaka ya ce shi fa wallahi a ganinsa al'amarin ta'addanci ba za a kawo ƙarshensa ba, kuma ba su ga hanyar da ba za su kawo ƙarshen ta'addanci a jamhuriyar Nijar. Haka suka faɗi, ba ni na faɗi ba. Wani tsohon minista na tsaron ƙasa na jamhuriyar Nijar ya taɓa fitowa ya yi wannan magana. Ya ce wannan abin da wuya a kawo ƙarshensa. Ga kaɗan a Faransanci, ku gafarce ni, a Faransanci zan fassara muku.
Pour la sécurité, elle s'est dégradée brusquement. Mais pour que la paix revienne dans notre pays, ce n'est pas immédiat que cela peut se faire. J'ai écouté le chef d'état-major français en 2018 en train de dire que cette guerre, nous en aurons pour 10 ans à 15 ans. Lecointre, c'est lui qui a dit ça, un spécialiste en la matière. Par conséquent, il ne faut pas se leurrer, il ne faut pas se donner de faux espoirs.
To kaji. Tsohon ministan tsaron ƙasa na jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin mulkin Muhammadu Issoufou ya ce ai akwai wani tsohon general na ƙasar Faransa wanda ya fito ya yi magana. Ya ce ya kamata a komo al'amarin ta'addanci a jamhuriyar, a ƙasashenmu zai kai ba abu ba ne da za a kawo ƙarshensa. Ka wannan abin yana iya kai shekaru har kusan 10.
Wannan ya faɗi haka, ya ce kuma shi wannan baturen general kin ya ce, shi minista ya faɗi, ya ce general ne guda na sojin ƙasar Faransa yi wannan magana, kenan ya san abin da yake faɗi. Alhali a lokacin da ya fito shi wannan general ke Lecointre, kowa ya san sa. Fitowa ya yi palo da rana tsaka, ya ce za a yi duk abin da aka yi a sake maido darajar ƙasashen Turai da ƙasar Faransa a yankin ƙasashen Afirka. Za su yi amfani da duk abin da suka iya amfani da shi, ko da su kawo sojojinsu ne a ƙasashenmu domin su sake mana mulkin mallaka. Haka ya faɗi. Ga kaɗan ma daga abin da ya faɗi shi kansa wannan general kin da wannan minista wato na tsaron ƙasa na tsohon mulki ya faɗi.
Destin commun à nous, Européens, c'est la Méditerranée et l'Afrique, où notre destin se joue. Et donc nous avons en permanence essayé, nous Français, d'entraîner les Européens dans cette prise de conscience de la nécessité d'agir collectivement en Afrique et en Méditerranée. Et donc je pense que cet intérêt commun-là devrait un jour faire que l'Europe se décidera à agir comme une entité politique qui ira défendre elle-même ses intérêts, y compris par le moyen de l'engagement de ses armées.
To kaji, shi wannan makarcaccen general kin, ai kun ji tsohon ministan tsohon mulki, tsohon ministan tsaron ƙasa na tsohon mulki ya ba shi daraja. Ya ce ai General Lecointre ne ya faɗi haka, kuma ya ce General Lecointre ai ba ƙaramin mutum ba ne, mutum ne wanda ya san al'amarin tsaron ƙasa, al'amarin tsaro a yankin Sahel, a yanki namu. Haka ya faɗi. Haka ya faɗi. A watan Afril na shekara ta 2022, shi wannan minista a ƙarƙashin mulkin Mahamadou Issoufou ne, kuma ya zama wani tsohon député. Ai ba mamaki ba ne abin da ya faɗi ma daga baya shugaban ƙasa na lokacin shi ma ya faɗi haka. Ya faɗi daidai abin da ya faɗi. Kenan abin da minista ya faɗi yana hanya ɗaya da shi da shugabansa, ina nufin cewa Président Bazoum.
Parce que je n'ai jamais imaginé que leur vocation était d'éradiquer le terrorisme. Le terrorisme n'est pas éradicable.
To kaji, ya ce ai ta'addanci ba abu ba ne da za a kawo ƙarshensa. Eh, ba a iya kawo ƙarshensa. Haka ya faɗi, kuma haka ministan sa ya faɗi. To jama'a, mu a wannan lokaci mun ɗauki niyya ne za mu kawo ƙarshensa insha Allah. Tsohon mulki ya zargi al'ummar Jamhuriyar Nijar a wani lokaci da Faransanci ban da sauti. Saboda ministan na tsaron ƙasa da ya huto ya zargi al'ummar Nijar. Ya ce ta kaka za a kawo ƙarshen ta'addanci saboda ƙasarmu ƙasa ce wadda take da kashi kusan 99 kusan 100 ma musulmi. Kenan akwai haɗin kan al'umma da 'yan ta'adda. Ku ji fa, ku ji fa, an ce wai ku al'ummar Nijar yau wanda kuke kukan wannan ta'addanci. Tsohon mulki ya ce har da haɗin kan ku al'umma, ku kuka ɗarme ma 'yan ta'adda gindi saboda kawai wai suna yi jihadin musulunci. Haka wannan minista ya faɗi. To amma shi wannan tsohon mulkin ya manta da akwai goyon baya da waton su kan kansu ƙasashen Turai suke kawowa. Sun manta, amma kuma shi minista a lokacin ya faɗi. Ya ce sun san da cewa wa'yanga 'yan ta'addan ba su kaɗai ba ne. Ba su kaɗai ba ne, suna da goyon baya wanda ke ba su damar wato yin wannan aiki. Wannan goyon bayan wato kowa ya gan shi. Har ya kai yau a ku 'yan gudun hijira, 'yan Nijar da ke ƙasar waje, kuna amfani da wata waƙa wadda aka ƙirƙiro a bisa kan yanar gizo, wadda aka ƙirƙiro a cikin na'ura. Kun san yau na'ura takan yi a komi. Na'ura takan iya ɗaukar fuskarka, take iya ɗaukar muryarka. Aka ƙirƙiro wata waƙa inda aka ce Tilaberi tana an ƙone Tilaberi. Wannan waƙa akan yi amfani da ita, wasu har amfani suke yi da ita wannan makirtattar waƙa. Jama'a, to kashi.
Tsohon mulki da muka sabki ya san da wane ne ke ba da kuɗi, wane ne ke kula da 'yan ta'adda. Amma ya kasa hutowa Pripalo ya faɗi wane ne saboda suna tsoro a lokacin. To kashi. Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani bai yi tsoro ba. Pripalo da rana tsaka ya fito ce Faransa ce. A lokacin da wancan tsohon mulkin ya ce shi ana kawo goyon baya, amma bai san daga ina ke kawo goyon baya saboda yana tsoro. Abdurrahman Tchiani da ya zo ma ya ce ai Faransa ce. A lokacin tsohon mulkin, ku da ke ƙasar waje kun manta da cewa muna da sojojin Turai barkatai a Jamhuriyar Nijar. Aka amince da su suka zo, me suka kulla? Tsohon mulki wato yana da sharuɗa guda biyu wanda yake amfani da su. Na farko, ya ce wai ba za a kawo ƙarshen ta'addanci ba. Na biyu, ya ce wai idan Nasaru suka fita Jamhuriyar Nijar, kaka Jamhuriyar Nijar za ta zama? Idan muka kori Turawa, Nijar fa, billahi lazi, za ta shiga ƙarƙashin mulkin 'yan ta'adda. Haka suka faɗi. To albishirinku, da aka yi juyin mulki na CNSP, Abdurrahman Tchiani ya zo, da rana tsaka Pripalo muka tashi muka ɗauki mataki. Wannan mulkin ya tashi ya ba da makamai, ya ba da kayan aiki ga jami'an tsaro. Muka tashi da rana tsaka Pripalo muka kori Faransa, muka kori duk wani bature a ƙasarmu. In to kashi. A yanzu da nake magana, shekarar mu 3, masha Allah, Allah mun gode ma. Shekara 3 muna tsaye tsayin daka. Muna tsaye da daɗi da zahi da matsala, muna tsaye. Wannan kuma sai a gode ma Allah, duk abin da ake nema an ce ba za mu kai mako 1 ba, an ce ba za mu kai mako 2 ba, amma a yau shekarar mu 3, masha Allahu, muna tsaye. Dukkansu waɗanda suke ƙasar waje a yau, a daidai wannan lokaci da nake magana, ba sa da aiki kowace safiya sai dai su fito su wallafa wani labari wanda ba ɗaya baya da amfani. Su ɗauko labari na ɓata, na shafa kashin kaji ga jami'an tsaronmu, saboda kawai a kawo musu sarewa, su sare daga aikin da suke. To albishirinku, jami'an tsaronmu a yau sun san ba su da wata ƙasa sai Jamhuriyar Nijar. Ku da kuke can, ba ku san ba ke ƙasar ku ce Nijar, kun mai da ƙasar ku Faransa, ko kuma inda kuke gudun hijira ita ce ƙasar ku. A watan Fabrairu shekara ta 2025, tsohon shugaban ƙasa da aka hambaɗa, wato shine Mohamed Bazoum, ya yi kiran wani zaman taro na 'yan farar hula da al'umma a ɗakin shawara na Mahatma Gandhi. A cikin wannan zaman taron, tsohon shugaban ƙasar ya zo ya ɗauko zancen tarihin ta'addanci. Ya nuna ma al'umma wai wanda suka zo a ta'addancin nan fa ba za mu iya kawo ƙarshensa ba. Wannan ta'addancin fa gashi, ni fa na yi abin da na iya. Na yi kiran shugabannin 'yan ta'adda. Na yi kiran sarakan gargajiya wanda suke da ɗiyansu cikin wannan ta'addanci. Ya ce na yi kiransu har ofis kina, na kawo su, na tattauna da su. Har ce mini aka yi na tashi na saki wasu daga gidan kaso, ya faɗi haka. Février 2025, Mohamed Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Tokaji. Ya ce an kawo su 'yan ta'adda, an ce saki, ya saki. Lokacin da ya tashi ya ɗauko tarihi, ya juye ma al'ummar da ke cikin ɗakin shawara Mahatma Gandhi a lokacin nan ƙwaƙwalwa, cewar ku yi haƙuri, wannan abin da muke ciki sai dai gyaran Allah. Ya ce ba za mu iya kawo ƙarshensa ba a daidai wannan lokaci. A lokacin nan ne ma ya walakantar da Jamhuriyar Nijar. Ya ce duka hanyar da muke bi a yau tsakanin Yamai har Agadas har Maraɗi da Zinder, ya ce Union Européenne ce ta gina. Ya zana hanyoyi ɗaya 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 ɗaya, ya ce duka ba dalar Nijar ko ɗaya.
Nijar ba ta sa ko dala ba ta gina hanya tsakanin Maraɗi, Zandar, Tsarnawa, menene, menene, menene. Ya ce a'a, Turai ce ta gina wannan hanya. Haka ya walakanta mu en février 2025 a cikin wani zaman taro inda ya faɗi haka. Kenan a daidai wannan lokacin ya ɗauko zance ya ce uranium kinmu ma muna nan muna zargin Faransa, Faransa ba ta son sa. Faransa wani wuri take taya ta je ta so uranium. Ya ce ma muna bayan Faransa ta zo ta huddo mana uranium na Imouraren, ba ta huddo shi ba. Wato ya ɗarme ma Turai gindi fiye da yadda kuke tsammani. Ba shi kenan ba. Mu ya ce a yau kuna zancen samun 'yancin kanku. Wani irin 'yanci ne Jamhuriyar Nijar take da a daidai lokacin da komi Turai ke mata? Ku saurari kaɗan da Turanci, ku gafarce ni, Turanci ne, ina fassara muku.
Mais la souveraineté, mes chers amis, je voudrais que vous sachiez que les 40% de notre budget sont assurés par des concours extérieurs en provenance de ces pays occidentaux. 40%. Alors, souveraineté pour souveraineté, pourquoi nous ne disons pas que nous n'avons pas besoin de leur argent ? Pourquoi nous ne le dirions pas ? Soyons cohérents, non ? L'Union européenne nous fait un appui budgétaire annuel systématiquement ces dernières années de 100 millions d'euros, c'est-à-dire 65,5 milliards de francs CFA, ça fait 2 mois de salaire.
To kaji, ya ce kasafin kuɗinmu, kasafin kuɗinmu jimilla a Jamhuriyar Nijar wanda muke yi kowace shekara, ya ce kashi 40 cikin 100 na budget kinmu Turawa ke bamu. Allahu akbar. Turai ke bamu kashi 40 cikin 100. Haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta bamu miliyar wajen 65, wanda ya kasance kamar biyan ma'aikata na wata 2. Ku ji, biyan ma'aikata ma, biyan ma'aikata ma sai Turai ta bada. Wata tsohon shugaban ƙasa ya magana haka. Jama'a, kuna bisa kan filin Tokaji. Albashin ma'aikatanmu sai Turai ta kawo taimako a bada. Don Allah, don Annabi, ɗan Nijar masu saurare na a wannan lokaci, ku leƙa jiya da yau ina muke, don Allah, don Annabi. Ga mulki wanda bai taba tattara Bature kuɗi bai ce don Allah ka mini taimako. Albashin ma'aikatanmu a yau muna faɗi ka tashi muna biya daidai lokaci, daidai ruwa, daidai tsaki. A daidai lokacin da tsohon mulki sai Turai ta kawo taimako. E Allah, wai mu wace irin ƙwaƙwalwa gare mu, wani irin hankali ne gare mu, mu tashi mu gane. Ga mulki wanda ya ce mu mun dogara da Allah, mun dogara da ƙarfinmu, mun dogara da kanmu da kanmu. Menene jama'a ya yi saura? Illa mu tashi gaba ɗaya, mu ci gaba da gwagwarmaya, mu ci gaba da faɗi ka tashi. ‘Yanci bai samuwa da kwana, ‘yanci kuma sai an sha wuya. Yau shekara 3 muke gwagwarmaya, wata ƙasa bata kawo mana taimako ba. In kin zo, mun kin zo, za mu ga abin da za ki kawowa. Muna ci da kanmu a yau, muna sha da kanmu a yau. Karewa da karo, shafi na na biyu, jama'a, kuna bisa kan filin Tokaji. A yau muna bisa kan hanya na tabbatar da muna da man fetur. Niyanmu a yau mu kamo ƙasar Najeriya, mu kamo ƙasashe na duniya masu fiddo tano miliyon a ini. Wannan ita ce niyyar da muka sa a gaba a yau. A cikin makon nan an yi biki guda biyu wanda ya cancanta mu maganta bisa kansu. Shi ne wannan rijiyar da mun yi magana a shekaran jiya. Bikin da aka yi na tono, waton baƙin mai da za a tonowa tsakaninmu da ƙasar Algeria, a yau mun kai inda za mu yi amfani da ƙasashe aminanmu, makwabtanmu na Afirka, mu huddo man fetur. Na ɗaya. Na biyu, matatsan mai wadda 'yan Nijar suke nan suna gobe a tashi, yaushe za a yi, yaushe za a yi, gashi mai haƙuri ke dafa dutse. A shekarar jiya na ga wani biki da aka yi ofishin ministan harkokin waje. An rattaba hannu bisa kan yarjejeniya da wani babban kamfanin ƙasar Canada Wanda zai gina wannan matatsan mai a Dosso, a tatse mai, kuma a yi amfani da shi a sarrafar da mai daban-daban daban-daban, ababe daban-daban. Alheri da ya zo. Sabilin haka zan koma gefe ɗaya. Wannan shine zai kawo ƙarshen shirin a yau. Na tashi na yi kira a birnin Yamai. Na kiri wani ɗan gwagwarmaya, ɗan farar hula, wanda tun le 23 juillet, le 28 juillet nake cewa, tun le 28 juillet 2023 da aka yi juyin mulki, ya tashi yana gwagwarmaya. Shine Malam Na Maiwa. Na tambaye shi, na mushi magana, tambayoyi bisa kan wannan zancen guda biyu. Kaka ra'ayinsa? Sai mu saurare shi, da shi ne zan kawo ƙarshen shafin shirin a yau na filin Tokaji. Na Maiwa, barka da warhaka.
Barka, Malam Ataka, muna lafiya.
To madalla, ka ji dai abin da za mu zanta bisa kan shi, wannan biki da aka yi na wato rijiyar farko da aka za a fara aikinta a iyaka tsakaninmu da Alger. Wannan babban alfahari ne a matsayinka na ɗan farar hula kuma ɗan Nijar. Menene abin farin ciki ka, me kake so ka faɗi?
To, ina yi muku godiya ga wanga dama da kuka ba mu da saboda mu yi tsokaci game da wanga abun alheri, abun farin ciki da ya samu a al'ummar ƙasar Nijar ta samu, cewa da ƙaddamar da cewa na ƙaddamar da yarjejeniya da an ka yi ta fara wadda za a baƙin mai a ƙasar Nijar kamar yadda ka yi zancen. Kuma abun da za mu haɗi shine nan ga abu na farko da za mu haɗi kama murna ce kuma godiya ga Allah Ubangiji, Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gwada mana wata rana inda wani abun ya tabbata. Ƙasa an jima ana ta zancen abun za a yi, za a yi, to kuma ga shi Allah ya kawo an. Na farin ciki shine.
Ko da yake muna da ɗan matsala da shaka.
Ka san yana ɗaya daga cikin abun ga mai wanda an ka ba ƙungiyar tatan mai da sai da mai ta ƙasa cewa da SONIDEP, da take ita ce ƙungiya tamu ta kanmu da kanmu, da kuma yau bana ne wanga gamin ne abu na farko da an ka na ta yi bincike, ta yi nema, kuma in ta cimma inda adda mai, ta yi yarjejeniya da duka wani wanda ta ga yake iya ba da dama ta in ta yi yarjejeniya da shi ta komai don saboda al'ummar Nijar ta yi amfani da shi. To wannan abun alfahari ne babba wanda ka gani yau za mu cewa da wata yi babbar hukuma ta ƙasa ta da SONIDEP da Sonatrach ta sun ka gamu suka yi yarjejeniya, kuma har gashi abu an cimma lokaci na haƙo wannan abu, za a fara aiki gadan-gadan. Wannan abun farin ciki ne. Abu na uku, kaga yana nuna, wanga abu yana nuna cewa ashe tsakaninmu ma ƙasashen Afirka muna iya mu gama kanmu juna, mu cuɗayi juna, mu yi aiki na tattalin arziki a cikin ƙasashenmu. Banda nan, abu na huɗu da zan, wanga abun yana nuna cewa ashe ba su gane ba ko kuma suke da wani shakku game da wata yi kokowa tamu da wannan yunkuri na shugaban ƙasa cewa da shugaban jamhuriya Abdurrahman Tiani na nuna cewa za mu dinga cin gashin kanmu da kanmu cikin hanyoyi daban-daban, amma ta fannin tattalin arziki. To in akwai waɗanda ma ba su gano ba da haka nan za su gano da ashe da gaske ne abun ake yi, kuma ashe lalle mun yi kusa mu isa, lalle mun nuna cewa mu ma mun isa inda za mu yi da kanmu. Tunda wanga abun in kana tuna a da sai an tafi a bi wanga ƙasa, a tambayo wanga shugaban ƙasa, a tambayo wanga, wasu na mana ɗaukar kai, wasu suna mana zagon ƙasa, wasu suna nuna mana cewa sai ma sun ga dama na sa'an nan su yi da shekara da shekaru wanda za mu yi wanga abun. Kaga duk martaba Abdurrahman Tiani ya ce duka wannan yanzu an wuta cikin wannan babin.
To, Yanzu ka gani, Malam Na Maiwa, yanzu ga shi wagga rijiyar za a yin ta. Idan aka yi ta aka tabbatar da akwai, saboda aka ce mai har da kwai isasshe. Idan wannan man ya fito a yau ma, masha Allahu, ka duba ka ga a Nijar yau, idan ka tafi ka sayi mai station, Nijar a yau a cikin ƙasashe da dama ita ce mai arhal litir na mai. To wannan abin kenan in an yi shi zuwa gaba, waton za a ji daɗi. Bismillah.
Kwarai ko za a ji daɗi. Ai ka san an ka ce Juma'a ta ƙwarai tun ranar Alhamis ake ganin ta. Wannan ƙwarai ko za a ji daɗi, kuma 'yan Nijar a nan gama da muke ai sun yi na'am, sun yi imani da cewa idan an ka fara haƙo mai cikin watan Nijar su sha mai da kuma yadda suke shan shi yanzu da sauƙi. Ai ka san yanzu ma nan ga da muke akwai wata babbar hukuma wadda take zanka, wata ƙungiya wadda take zanka su da rahoto game da harkokin sai da mai, ginowar mai da sai da shi. A cikin ƙasashe 14 na ƙasar Afirka, waɗanda ga gino, waɗanda ke haƙo mai suna saidawa da kuma waɗanda ba su haƙowa, wata yi babban hukuma da ta yi nata raskwana ta huɗu ta ce ƙasar Nijar ce wadda ake sai da mai a station, aka sai da lita da sauƙi fiye da duk waɗancan ƙasashen. To, alhali ko wurin haƙo mai guda na gare mu, wancan dai ne wanda kowa ya sani. To, banda muka samu aka ce an ƙara kuma gino wata, an buɗe wata rijiya inda haƙo mai, kenan ka gani muna sa ran cewa za mu ƙara shan shi da sauƙi fiye da yadda muke shan shi yanzu haka.
Haka.
Tunda ka san ai abu ne wanda shugaban ƙasa mai martaba, shugaban Abdurrahman Tiani, ya lashi takobi, ya yi alwashi na nuna cewa arzikin 'yan Nijar daga yanzu, arzikin 'yan Nijar zai amfana 'yan Nijar. Kenan ya nuna cewa abin da ya kasance arziki ne na ƙasa, to za a sarrafa shi, za a yi duk yadda za a yi don saboda talakan Nijar ya gani a ƙas, talakan Nijar ya ci wannan arzikin kuma ya bunƙasa da shi. Kenan ka gani ana ga nuna wannan abun gaskiya ne ake ganin shi.
Haka, to. Ban ginci numfashinka ba, Na Maiwa, ban ginci numfashinka ba saboda ƙurewar lokaci. Kamar yanzu ai ɗazu mun yi magana mai, ai yau ma na duba na gani hatta da ƙasashen Turai yau akwai wasu ƙasashe da aka zana, su Faransa, su Almaniya, su ina ne, su Ingila, aka nuno cewar ko su litir tsada gare fiye da Nijar, haka aka nuno. Yanzu Na Maiwa, labari na biyu, 'yan Nijar da dama sun kashe kunne suna jira, yaushe ne wannan abin za a yi shi, yaushe za a yi shi? A shekarar jiya, waton an rattaba hannu tsakanin wani kamfani na ƙasar Canada wanda zai girka, zai gina matatsar mai ta Doso. Wannan shi ma wani babban alfahari ne.
Eh, ƙwarai ko. Ka san wannan abun yau ya kai tsawon shekara guda, duk cikin neman hanyoyi waɗanda dai za a bi a yi tattalin arziki, a bunƙasa ta yadda abubuwa na arziki a ƙasar Nijar. An yi kusan wata guda da shugaban ƙasa shi ma nan wannan wurin aka ɗauki mataki na cewa ya kamata ƙasa jihar Dosso, a nan cikin Dosso, kusa ga Dosso, a yi wannan hanya ta bututun mai, kuma a yi hanya ta matatan mai, a yi wurin matatan mai. Banda shi kuma akwai abubuwa daban-daban da za a yi da sun kashi danganci da wannan. Da akwai wani ma wanda za a yi na harkar ba da horo da ilimi na ƙwarewa, na a kai mutane a ba su ilimi ƙwararre game da harkokin tatan mai, ginan mai da neman mai duka. To abun ya kusan shekara kenan da ake ana wannan aje a dawo, aje a dawo. Sai Allah da ikon shi yasa sai a wanga gamin aka samu aka gamu, bayan an yi raskwana, an yi bincike, an yi abubuwa daban-daban, an yi tattaunawa. Yanzu sai ga shi an ka ce to an yi da duka wani dogon lissafi, yanzu an zo takamaimai an ka rattaba hannu bisa ga takardun ne wanda gwamnati wannan abun yanzu zai tabbata, shi ma gadan-gadan za a fara wannan aiki. Abu ne mai mahimmanci, tunda abu ne wanda zai kawo ma 'yan Nijar sauƙi cikin yanayi na rayuwa ta yau da kullum, kuma zai ba da dama Nijar mu samu abubuwa daban-daban waɗanda ke amfana 'yan Nijar. Ka in je maka nesa, aiki ɗaya ma da za a samu, aiki Wanda 'yan Nijar kan mai iya aikin lebura, kan mai iya aiki cikin wuri, shi dai ma abu ne mai muhimmanci, tunda duba 'yan Nijar da za a ba aiki na wuri. Abu na biyu, hanya ce wadda za ta ba da dama, ka gani, mu samu matatan mai ta biyu banda wacce ne da banda wadda take gani kenan, za mu samu ta biyu nan ga inda in aka gino mai za a dinga tace shi nan ga, daga nan ga sai a aika shi inda aka ga dama, muna yi aika shi hanyoyi daban-daban. Abun yana da matuƙa farin ciki da matuƙar mahimmanci in aka bibi yadda ba a jima ba nan da 'yan watanni wasu sauran ƙasashe na kusa gare mu, kamar musamman ma irin Benin, tsohon shugaban ƙasa Patrice Talon ya dinga yi muna barazana saboda bututun man mu ya bi ya isa can ƙasar shi, dan saboda daga nan mu aika mai wani a kai a saida. Yanzu yana muna barazana dan yana neman ya faranta ma shugaban ƙasar Faransa rai game da ganin cewa ya musguna muna, ya cuta muna, ya hana mu mu ci gaba, tunda su ba su son mu ci gaba. To kaga irin wannan, in muka samu wagga matatan mai tamu ta nan ga, za ta ba da dama daga nan in muka tace shi sai mu ɗauke shi mu aika shi inda muka ga dama, mu je mu saida, mu samu kuɗi ko mu zo mu ta tattalin arziki a ƙasar Nijar. Wannan abun yana da kyawu, dogon tsinkaye, tunda in kana tuna ai matatan mai wadda ba da muke da tatuwa muna sha, ita ma dogon tsinkaye ne na wani tsohon shugaban ƙasa da kan shi cewa da marigayin Tandja Mamadou ya yi wannan ƙoƙari, ya ce ya yarda a gino mai amma a bi shi da matatan mai. Dogon tsinkaye ne. To ka gani wannan shi yake ƙara ba mu kuzari, muna kawo ma shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani goyon baya, tunda mun ga shi ma ya zama mutum mai dogon tsinkaye, shugaba mai dogon tsinkaye, mai dattako irin na Tandja Mamadou. Shi yasa muka cewa ya kamata 'yan Nijar mu jajirce, kuma muna jan hankalin 'yan Nijar a kama a jajirce mu yi wagga tafiya tare da shugaban ƙasa mai martaba Abdurrahman, dan saboda zai hidda mu cikin ƙangi na matsaloli, kamar yadda tsohon shugaban ƙasa Tandja ya so ya hidda mu cikin ƙangi, mutane suka tashi suka yi suka mai da agogo hannu agogo baya. Amma sai mu ce alhamdulillah, zawwan Tchiani dama ce wadda an gaba 'yan Nijar dan mu yi aiki mu hudda kanmu cikin matsaloli, Nijar ta yadda kanta cikin matsaloli.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu, manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tchiani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.